Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a wani sabon shirin na Zube Ban Ƙwarya. Shirin da yake zuwa daga wannan tasha ta Aminci Radio wadda ake kama akan mita 103.9 a zangon FM. Muke gayyatar 'yan takara, musamman 'yan takara a kujerun siyasa a zaɓukan nan da za a yi na wannan shekara ta 2023.
Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ta ruwaito cewa aƙalla mutum biyu ne suka rasa rayukansu a haɗarin.
Muna gayyatar su ne domin tattaunawa da su akan al'amuran da suka shafi kujerun da suke nema don su bayyana wa al'umma manufofinsu da tsarukansu idan al'umma suka sahale musu ƙuri'a a zaɓen da za a gudanar.
Mr. Usani na hanyarsa ta zuwa mahaifarsa ne, garin Nkwo da ke ƙaramar hukumar Yakurr ta jihar, tare da ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar, Sule Balarabe, ya tabbatar da lamarin, ya bayyana cewa an kai masa harin ne ranar Juma'a misalin ƙarfe 4 tsakanin ƙaramar hukumar Akamkpa da Biase.
Kuma alhamdulillahi, shirin yana zuwa a dukkanin ranakun Asabar da Lahadi a daidai wato ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. Mana afuwa kasancewar shirin a wannan rana ya zo a wato latti, aka ce jiki da jini da kuma yanayin gari da wannan rana an sami cikowar ababen hawa akan titunan da baƙon namu yake kan zuwa wannan guri.
Ya ce wasu 'yan bindiga ake zargin masu garkuwa da mutane ne suka buɗe wa motar ministan ƙirar Ford mai lamba AAA 41AQ inda mutum biyu suka rasa rayukansu. Kwamishinan ya ce an yi garkuwa da mutum uku cikin motar. A jawabinsa, motar da aka buɗe wa wuta aka kashe mutum biyu na ɗauke da mutum bakwai, ciki har da 'yan sanda biyu, ASP Aibo Bassey da Inspector Eboh Ebri, waɗanda suka arce, wannan ya sa suka kira ofishin hukuma.
To alhamdulillahi, a wannan lokaci mun karɓi baƙuncin Honorable Sunusi Aƙilu, wanda aka fi sani da Lamiɗo, wanda shine ɗan takarar majalisar tarayya a yankin ƙaramar hukumar Bichi ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PRP mai alamar ɗan mabuɗi.
Da wuri aka tura jami'ai wajen kuma aka ceto mutum uku. Kwamishinan ya ce waɗanda aka ceto mambobin jam'iyyar PRP ne da suka tsere tare da tsohon ministan.
Honorable Sunusi Aƙilu, a madadin hukumar wannan gida da sauran al'umma da suke sauraron mu, mune maka barka da zuwa.
Mai magana da yawun tsohon ministan, David Agabi, ya ce baya suka tsallake rijiya a harin.
To sunana Aliyu Safiyanu Alhassan, nake fatan za ku biyo mu sannu a hankali ku ji yadda wannan tattaunawa za ta kasance.
A jiya ma wasu 'yan bindiga sun kai ma ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Ebonyi ƙarƙashin jam'iyyar All Progressives Grand Alliance (APGA), Farfesa Bernard Odoh, ya tsallake rijiya da baya bayan mummunan harin da aka kai masa.
Kasancewar lokacin namu ƙuratacce ne, mun ci kusan minti 40, za mu ba wa shi baƙon dama a cikin mintuna 10 ya bayyana mana tarihin rayuwarsa da irin gwagwarmayar da aka yi
Direban nasa dai bai yi sa'a ba sun kashe shi har lahira yayin da sauran dogaransa suka samu rauni munana. Ga wani rahoton: Asiri ya tonu yayin da 'yan sanda suka kama wasu maza biyu da maƙudan jabun takardun kuɗi.
gabanin a shigo siyasa a nemi ita wannan kujera.
Rundunar 'Yan Sandan Jihar Enugu ta ce jami'anta sun kama wasu mutane
In ka shirya, ga ka masu
Assalamu alaikum.
biyu da suke zargi da jabun kuɗi a ƙaramar hukumar Igbo Eze a yankin Ugwa da ke jihar.
Ina wa Allah godiya da ya bani wannan dama na shigo gidan wannan rediyo mai albarka.
Daniel Ndukwe, mai magana da harshen rundunar, shi ya bayyana haka a wata sanarwa ranar Juma'a.
To ainihin sunana kamar yadda ka faɗa, Sunusi Aƙilu, ƙarshen sunan shi ne ake kira da Lamiɗo.
Ndukwe ya ce waɗanda ake zargi, Joseph Chinenye da Onyeka Kenneth Ejah, an kama su da jabun sabbin Naira dubu-dubu guda 180, inda suke amfani da su don siyan man fetur.
Ni an haife ni a ƙaramar hukumar Bichi, kuma na yi karatu a ƙaramar hukumar Bichi. Na bar ƙaramar hukumar Bichi na yi aiki a aikin kamfani a Abuja, da na dawo gida na koma na shiga aikin gwamnati, na yi aiki a ƙaramar hukumar Kunchi.
Sanarwar ta ce, bayan samun gamsasshen labari, jami'an 'yan sanda da ke aiki a ofishin Kudancin Igbo Eze na Rundunar 'Yan Sandan Enugu ranar 2 ga watan Biyu, shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 9:05 na dare sun kama wani Joseph Chinenye mai shekara 39 da Onyeka Kenneth Eze mai shekara 29, duka maza, daga yankin Ekpa Akwa a ƙaramar hukumar Igbo Eze ta Kudu
Bayan nan kuma da na aje aiki a ƙaramar hukumar Kunchi, na shiga harka ta siyasa ta gwagwarmaya kamar yadda aka saba, kuma ga shi har muka tsinci kanmu a takara jam'iyya mai mulki wato PRP. Insha Allah.
To alhamdulillahi, a kasancewar 'yan siyasa daban-daban suna ganin wani abu da ya kamata a ce su bada gudunmawa, musamman waɗanda suke neman kujeru na siyasa.
da Onitsha, Enugu Ezike a ƙaramar hukumar Igbo Eze Arewa. An kama su da mallakar jabun kuɗi da ya kai kimanin 180 na sabbin kuɗin da Babban Bankin Ƙasa ya buga na takardun Naira 1,000 wanda ya kai kimanin 180,000.
Ta yaya aka tsinci kai akan abin da ya shafi harkokin siyasa?
Ya ci gaba da cewa binciken da aka gudanar na farko ya nuna daga cikin abin da aka gano, takardun wanda kashi uku ne suna ɗauke da jerin lamba iri ɗaya, yayin da waɗanda ake zargin suka bayyana cewa sun samo jabun kuɗin ne a hannun wata mata a Benin a jihar Edo.
To, assalamu alaikum. Abin da ya sa na tsinci kaina a wannan hali na harkar siyasa, tun lokacin ina makaranta na shiga ƙungiyoyi na student union a wurare daban-daban, kuma na fahimci ina da zeal ɗin taimakawa al'umma a rayuwata.
Bayan haka sun kuma bayyana yunƙurin siyar da kuɗin ga wani mai sana'ar POS wanda ya ƙi amincewa kafin su kai gidan mai Egba Akpa da ke ƙaramar hukumar Egbo inda suke siyan man fetur.
Ina da sha'awar taimakawa al'umma, musamman masu ƙaramin ƙarfi, kuma musamman mutanen karkara waƴanda mu da muke a kusa da su muka san matsalolin da ƙauyukanmu suke ciki.
Wannan mutane biyu za mu aika su a kotu idan muka kammala bincike a sashen binciken manyan laifuka na CID na jihar Enugu.
Ba mu da abin da muke da buƙata shine mu taimaki al'ummar yankunanmu a wannan gaba.
Ahmad Ammani, kwamishinan 'yan sanda, ya tabbatar da yunƙurin 'yan sanda wajen binciko
Shine insha Allah Allah ya bamu
To gashi kana neman wannan kujera.
laifuka tare da hukunta su, ciki har da almundahana ta kuɗi.
Wani manufofi ne da kai wanda kake ganin cewar ya kamata ka bayyana wa al'ummar yankin ƙaramar hukumar Bichi
Ciki har da almundahana ta kuɗi. Ammani ya yi kira ga jama'a da su ci gaba da taimakawa yunƙurin 'yan sanda yayin da suke ci gaba da kula wajen tantance kuɗin Naira,
don su zaɓe ka? Wani hali kake gani Bichi tana ciki da kake neman wannan kujera?
To alhamdulillahi, mun duba sassa daban-daban kafin mu shiga harkar takara.
musamman sabbin. Ga wani rahoton: IPMAN ta koka kan rashin samun wadataccen man fetur.
Da mu 'yan siyasa ne, sai kuma yanzu muka shiga harka ta
Ƙungiyar Dillalan Man Fetur Masu Zaman Kansu ta Najeriya (IPMAN) Ta ce ba za a kawo ƙarshen matsalar ƙarancin man fetur ba a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan kusa ba. Ƙungiyar ta ce ana samun ƙarancin man fetur ɗin sakamakon matsalar da 'yan kasuwa ke fuskanta wajen samun man.
Musamman
A hirarsa da kamfanin dillancin labarai na ƙasar NAN ranar Asabar, shugaban ƙungiyar reshen jihar Enugu, Chinedu Anyaso, ya ce yawan man da ke shiga yankin kudu maso gabashin ƙasar ya yi matuƙar raguwa da kusan kashi 50 cikin ɗari, lamarin da ya sa wasu gidajen mai suka ƙara farashin man, inda rahotanni ke cewa ana sayar da litar man tsakanin Naira 400 zuwa Naira 500 a wasu gidajen man fetur a yankin kudancin ƙasar. Mr. Anyaso ya ce da yawa gidajen man jihar Enugu sun kasance a rufe sakamakon rashin man, inda kuma ake samun dogayen layuka a gidajen da ke sayar da man.
To mu kalli kowane guda ɗaya wanda ka bayyana kake wataƙila shi ne zai zama ƙuduranka kenan idan al'umma sun sahale maka, musamman al'ummar ƙaramar hukumar Bichi.
Ga wani rahoton: Wani mahaifi ya kashe 'yarsa a Iraki.
Ya mu kalli ɓangaren tsaro.
'Yan Iraki da dama na kira a kawo sauyi kan dokokin ƙasar bayan labarin wani mahaifi da ya kashe 'yarsa ya karaɗe kafafen
Me ka fahimta da tsaro a wannan ƙasa Najeriya gabanin mu zo yankin ƙaramar hukumar Bichi?
A duk halin da muke ciki a yanzu, al'umma shaida ne, ƙasa tana cikin mawuyacin hali a harkar da ta shafi tsaro.
sada zumunta a ƙasar. Matashiyar mai suna Tiba Ali ta je ziyarar mahaifinta daga Turkey, inda take zaune ita kaɗai. Mahaifinta ba ya jin daɗin zaman da take a Turkey ita kaɗai, kodayake 'yan sanda sun yi yunƙurin kai mata ɗauki, amma kafin su je mahaifin ya kashe ta.
Muna da gudunmawar da za mu taka tun daga kan ƙananan hukumomi har zuwa jihohinmu da ƙasa baki ɗaya akan in Allah ya ba mu dama wajen taimaka musu a fannin da ya shafi tsaro.
Kisan nata dai ya sake farfaɗo da muhawarar da 'yan ƙasar suka jima suna yi a intanet kan abin da suke kira kisan ban kunya.
Domin sanin kowa ne halin da ƙasa take ciki da kuma al'umma wurare daban-daban a ƙasar nan an shiga halin ha'ula'i
Sun yi kira ga gwamnati da ta ɗauki tsatstsauran doka kan cin zarafin da ake yi wa mata a ƙasar.
Da ta shafi fannin tsaro da abubuwa da suka gurɓace.
Ga wani rahoton: Amurka na lura da balan-balan ɗin China da ke yawo a sararin samaniyar.
Duk ɗan Najeriya shaida ne, ba sai an gaya masa ba.
Shugaban Amurka Joe Biden ya ce ƙasar za ta ci gaba da lura da balan-balan ɗin China da ake zargin leƙen asiri wadda ke shawagi a sararin samaniyar Amurka 'yan kwanakin nan.
A wannan yanayin yana fama da gadin kansa wanda hukuma ce ta kamata ta bashi tsaro, amma abin ya gagara, sai al'umma sun taimaka na karkara domin ceto kansu a halin da ake ciki.
Mr. Biden, wanda bai cikakken ƙarin bayani ba, na fuskantar matsin lamba a cikin gida, inda wasu ke cewa a harbo balan-balan ɗin ƙasa.
Shi ne muke ganin in Allah ya bamu iko, harkar tsaro ina da gudunmawa da zan iya takawa a ƙaramar hukumata da kuma ƙasa baki ɗaya insha Allahu in al'umma ta sahale, Allah ya ba su iko suka zaɓi wannan kujera da muke nema insha Allahu.
To sai dai jami'ai na bayar da shawarar cewa za a iya fuskantar haɗurran da ke tattare da ɓaraguzan balan-balan ɗin idan aka harbo shi ƙasa. Lamarin dai na zuwa ne yayin da tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ke ƙara zafafa, inda Sakataren Wajen Amurka Antony Blinken ya soke ziyarar da ya yi niyyar kaiwa birnin Beijing.
Amma misali, wata doka ce kake ganin cewar ya kamata a kwaskware ta, ko wata doka ce kake ganin ya kamata a yi a ɓangaren tsaron nan, ko kuma wani abu kake ganin cewar ya fi kyautuwa a yi a wannan ɓangare?
Mr. Blinken ya ce bayyanar balan-balan ɗin mai leƙen asiri abu ne da bai dace ba, to sai dai China, wadda ta ce iska ce ta sauya balan-balan ɗin ta sauya mata alƙibla, ta ce a kai zuciya nesa domin warware wannan matsala.
Ɓangaren tsaro, abin da muke kyautata zato, musamman ƙuduri ya kamata a kai a majalisa na samawa al'umma
An yi balan-balan ɗin ganin ƙarshe a sararin samaniyar garin Maseru, ana kuma sa ran za ta isa gabashin Carolina zuwa ƙarshen mako.
mutanen da za su iya tsare iyakokinsu, watakan 'yan garuruwa. A ɗauki mutum na garinsa a bashi wani aiki na tsaro, shi ya san mutanen da suke a garin, shi ya san irin gudunmawar da zai iya takawa, domin wanda bai san gari ba ba zai iya wa gari tsaro ba.
A wani labarin na daban kuma, a ranar Juma'a Amurka ta bayar da rahoton ganin wani balan-balan ɗin na daban a yankin Latin. Ƙasar China ta bayyana da-na-sani game da lamarin, tana mai cewa ba ta saɓawa dokar iyakar ƙasa da sararin samaniyar wata ƙasa ba.
Kuma abin da muka bari a baya fannin da ya shafi masarautu.